Na ce, Abba, ina son ka saboda kirkinka, shi yasa nake maka waya in gaishe ka. Kai mutum ne mai girmama mutane, mai ɗaukar mu da daraja. Ubangiji Allah ya tsare ka, kai mai girmama ka.
Allahumma amin, baba.
Ya girmama ka.
Wallahi na gode.
Kuma mahaifiyarka, Allah ya ƙara riƙo tsakaninku da ita.
Amin.
Ƙaunar da ke tsakaninka na mahaifiyarka, Allah ya ƙara inganta ta.
Amin, amin.
Kuma ka ci gaba da taimaka addu'a, kai mata addu'a.
Wallahi.
Allah ya baka abin da zaka kyautata mata, ce Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin. Na gode wallahi. To kaji dai addu'a da aka yi min.
Allahu akbar.
Eh.
Ubangiji Allah ya saka wa wanda ya maka wannan addu'a da alheri. Kuma bai ce komai ba a cikin addu'o'in da ya maka. Domin abin da ya sa na ce haka, shi kaɗan ya san ka. Eh, bayan hannu ne ya sani. Ni ko na san bayan hannun da cikin hannun. Saboda haka Ubangiji Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma zuri'a Allah Ubangiji ya albarkace ta.
Allahumma amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Allahumma amin.
Manya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sanya su ma a gama da su lafiya. Ka ci gaba da abin da kake yi, insha Allahu za ka gama lafiya. Zuciyarka ba ƙeta, ba munafurci, ba ganin ƙyashi. Kai mutum ne wanda kullum kana so wani ya samu ta hanyarka. Ubangiji Allah ya ƙara buɗa maka.
Allahumma amin. Na gode. Ku taya ni da cewa amin. Na gode. I love you all.
Baba, gashi.